Haka insha Allah. Ran da Allah ya kawo wani gyara ko, to kowa ya kuka da kanshi. Kun gane? Ba ina nufin gyaran da idan aka Allah ya tashi kawo gyara a ƙasar nan, kar kai tsammanin irin gyaran da ake tunanin shine kai ka ji shinkafa ta yi sauƙi. Idan Allah ya tashi kawo gyara da gaske, to ko duk wani ɗan iska sai ya gane kuran shi. Wannan shi wato kowa sai an taɓa. Shine maganar da ake. Kar ka ɗauka wai gyaran kuna fatan gyara. Kar ka ɗauka irin gyaran da kake tunani da kawai fetur ya sako. Shi gyara ta Ubangiji in ta tashi zuwa ko zai wato ainihin khafidatun rafi'a ne. Akwai wanda sai sun kaskanta, yawwa. Akwai wanda kuma sai Allah ya daga su ta hanyar gyara, shikenan. Haka ake yi. To saboda haka sai ke cewa wannan addu'an bayan mutum ya yi ta, ya nace, ya yawaita, ka sa kanka a kan sace Allah ka gyara Najeriya. Abin da ya sa addu'o'in ba sa tafiya da sauri, masu yin ba su da yawa. Ka sa goshinka a ƙasa kana addu'a, Allah ka gyara Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka sa ƙasar nan ta zama amintacciyar ƙasa, duk masu damun Allah ka yi maganin su. To in dai addu'an tana karbuwa, wallahi sai dai kai wayi gari wani azzalumi ya kwanta bai tashi ba. Shikenan kawai an huta, Allah ya isa muku a kansa. Sai wani bala'i ta fada musu, sai musifin ya koma kansu. Da zaran sun ga an janye mutane uku a cikinsa, to kowa sai fara gyara halinsa. Makano ne ce shi wallahi azzalimai ba sa samu nasara sai a Najeriya. Ya ce kar in sabo, ya ce kar in sabo, na ce kar ka bikito ta, a takaita ta. Ya ce in ba da kai in sabo, sai ya ce gaskiya su azzalimin Najeriya Allah da ba su nasara, amma fa Allah ya ce baya ba wa azzalimai nasara. Ya ce amma na Najeriya ƙara bunƙasa suke. Ba haka ba ne? Akwai dalilan da in na kawo maka za ka yarda cewa matsalan nan na ƙasar nan mu ne da kanmu. Allah da ya ce fabi ma kasabata aidiku wa ya fi me an kasir. Haka ne, haka ne mana. In na kawo maka misalai da yawa za ka yarda, amma in na kashi a dunkule ba za ka taɓa yarda, za ka ce kai kuma malaman nan kuna damun mu. Amma in ka duba yadda ƙasar take ciki, duk misalin da aka kawo maka za ka ce cewa duk abin da yake samun mutane hannayensu ne. Misali na farko da zan baka, wane ne a ƙasan nan in zai tsaya takara in bai da kuɗi za a zaɓe shi? Komin kirkinsa, waye? Babu shi. Walau gwamna ne, ɗan majalisa ne, kar ka kawo maganar shugaban ƙasa. Gwamna ne, ɗan majalisa ne, sanata ne, babu shi wanda bai da kuɗi haka kawai. Yana cikin unguwa ya ce jama'a kun yarda da gaskiya na? Eh. Kun yarda in na samu shugabanci zan yi adalci? Eh. To ku zo ku taimake ni ko in shiga gaba ko a zaɓe ni. Waye zai wannan a Najeriya? Da haka duk wanda zai tsaya takara a ƙasar nan sai ya ciyo loan. Da yawa su bashi suke zuwa su karɓo na banki. To me kake expecting wanda ya ciyo bashi ya zo ya raba wa mutane ya samu kura? Zai biya bashin nan ko ba zai biya ba? Dole zai mayar da kuɗaɗen nan da ya ciyo bashi, sannan kuma ya mai da uwar kuɗinsa, ya kuma mai da ribarsa. To me kake expecting ya maka? An bayyana abin da kyau? Daga ran da shugabannin da ake zaɓe suka fahimci ba kuɗi ba ne, mutane ba shi ba ne a gabansu, daga ranar kowa zai shiga taitayinsa. To sai ka ga mutanen ƙwarai suna shiga gaba ana tura su. Amma an baka da kuɗi ba wanda zai taimake ka. Kuma kar ku manta a ƙasar nan ne duk abin da tsohon shugaban ƙasa ya sai da kuka wanke shi da soso sabulu. Ko me na kuskure sai kun wanke shi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Ko me sai kun wanke shi, da inda ya daidai da inda ya kuskure duka daidai ne, duka daidai ne. Har wani mawaƙi ya yi waƙa, ya ce zai yi waƙa amma yana son masoyansa su tura mashi kuɗi. Haka haka ya kasan. A daidai lokacin fa ana shan wuya, ba ya ba shan wuya ba. Ya ce a tura mai kuɗi dai zai yi wa Buhari waƙa. An tura ko ba tura ba?
A daidai lokacin da ana fi sabila a masallaci mutane ba sa bayarwa. Amma daga nan za ka ga mutum kawai fa gashi nan ga talauci ya kusa ya kashe shi. Sai ga yana ta ƙoƙarin tura. Me za ka yi? Billahi zan tura kuɗi ne za a Buhari sabuwar waƙa. Har Buhari ya kashe shekara 8 ɗin nan bai gama gano me zai kamata ya ba. Saboda kun shiru kun gyara shi. Kun ce ko me daidai ne shikenan. Har ya wuce. Haka ne? An yi haka ko? To yanzu kuma rai ya bace. Yanzu kuma rai ya bace, kun je kun yi reporting shafinsa. Kun sa Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg ya sauke masa shafinsa gaba ɗaya daga kafan sadarwa. Ashe kuna da haɗin kai haka? Ashe da gangar muke barin miyagu suke bata mana tarbiyya. Ashe muna da ƙarfin da za mu iya reporting duk wani shafi da yake saba wa al'adarmu da addininmu. Duk mu sauke shi daga mai reporting. A kwana 2 fa shafin shi yana da over 1 million da wani abu. Miliyan 1 da wani abu na mabiya. Amma a kwana 2 aka sauke shafin gaba ɗaya, ba ma babu ita a Facebook gaba ɗaya. Saboda tsabagen reporting da aka ta yi, saboda yayi ana cikin yanayi ko ya je waƙa. Yana yaban shugaban ƙasa. Madadi ya gaya ma shugaban ƙasa ga halin da ake ciki, shi kawai ta aljihun shi yake. Shi ne mutane suka fasata aka je aka dinga reporting. Ni ba ma wannan ya dame ni ba. Ashe kuna da wannan haɗin kan da fawon kuka bar 'yan iska, 'yan TikTok, 'yan iska suke badala. Ba za ku yi reporting shafin su duk a rufe ba. Akwai wata tsinanniyar yarinya da ta zo ta dinga damun mutane a jihar Kano da Hizba ta dinga, har ma gwamna yana ƙoƙarin ba ta kariya. Ashe ma muna da hanyar da za mu iya, ba ma sai wani Hizba ta ɗau mataki ba, ba dai dama kafar ba ne ake samun daman fitowa ai badalan. To mun yi reporting an gama da shafin, kuma sai kuma wata a sake budewa mu gani. Ashe an san da wannan mutane suke barin abubuwa badala. Ashe muna da hanyar da za mu kawar da barna da kanmu. Wudin kwana 2 mutum shafinsa miliyan 1 da wani abu. Wudin kwana 2 mutane sun sauke shafin kasa. Yanzu an nufi ina ne? Telegram, me sunan shi? Me TikTok, nan ma an je za a sauke, za a yi ta reporting, nan ma a sauke shafinsa. Za a je kuma a je Instagram, nan ma an je can za a ci gaba da reporting, nan ma sai mu ga ta inda za ka fito kai waga. Allah ya babu dama. Allah ya shirya da mu. To Allah ya samu dace. Lokaci ya gabato ko? Daga ƙarshe ina da magana guda ɗaya. Na san jami'an tsaro sun fi mu sanin hatsarin da yake cikin wannan zanga-zanga, sun fi kowa sani. So duk wanda ma yake tunanin zai goyi bayan abin kai zai, to ya san cewa akwai babban makarkashi a ƙarƙashin sa. So muna fata Allah ya kiyaye, ya tsare mu da dukkan sharrin da za a yi. Amma mu abin da muke faɗa game da shugaban ƙasa, akwai magana na saurara ta ɗan gidan Malam Dahiru Bauchi, Malam Ibrahim Dahiru Bauchi, da zuna nake sauraron ta. Cewa wannan abincin da ake duk kun ga, bari mu gaya wa gwamnati ta gaskiya ko entirely, bari mu faɗi gaskiya. Mana ita gaskiya za ka faɗe ta ne kawai in Allah ya so za ta yi amfani in an ɗauke ta. In ma ba a ɗauka ba dai kai ka faɗa kawa ka fita. Mu gaya wa shugaban ƙasa da duk wanda suke tare da shi maganan gaskiya, duk wani hanya da za ku bi ku sauƙaƙa wa nan Najeriya. In dai hanyar da za a bi ne a ce a ba ma wane ya kawo masa, to wannan sauƙin har abada da wahala a same shi a Najeriya. Kawai ku kusan hanyar da za ku yi wannan tallafin man fetur da aka janye ku dawo da shi. Kawai shine maganan gaskiya, ba kwane-kwane. Amma duk wani hanyar da za ku bi ku je ku bayar da abinci, na ga abincin da aka ce an fara aikawa da sunan gwamnati ta raba wa mutane tun kafin a kai ma ko ina, na gani a TikTok wani yana posting yana cewa ga ta nan an fara canza mata buhu za a kai kasuwa siyar. Wannan abin ba bakon abu ba ne, tun lokacin corona an yi wannan abin mun gani ai. Akwai, ina mai tabbatar maka yanzu har yanzu bana ko rantsuwa na yi babu kafara, akwai shinkafan corona da har yanzu ba a raba ba.
Akwai wanda sun lalace gaba ɗaya, ba a raba su ba lokacin nan. Lokacin da mutane suka dinga zuwa suna fasa rungubuna. Ina ji lokacin 'yan SARS ne ko? Aka dinga ganin shinkafan da aka ce Buhari ce a raba, an raba? Ba za su raba ba. Duk wani hanya, ko dai shugaban ƙasa da kansa ta hanyar CBN ƙila, kowa ya dinga jin alert, in ba ta nan ba ne shi ma alert ɗin ya zama duk wata. Ƙila shine hanyar da za mu iya samun sauƙi, ko kuma kawai wannan tallafin shine abu mafi sauƙi da yake iya zuwa ga talaka, kamar yadda kowa ya sani, a samu sauƙi na kayan masarufi da sauransu. Ku yi wa Allah ku dawo da wannan, amma duk wata hanya da ake tunanin za a samu mafita ko, to akwai kuraye a hanyar sun tare. Kamar yadda kuka yarda cewa wannan ƙananan hukumomin nan rashin shi ya sa ana zaluntar talakawa. Tinubu ya yi fighting aka dawo da, aka tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi saboda kuɗaɗen da ke zuwa daga federal government, gwamnoni su daina yin ciki ciki da shi. Da wannan kuɗaɗen direct daga ina zai riƙa zuwa? Daga federal government zuwa ƙananan hukumomin nan. Ashe ku kun yadda cewa idan aka bayar wa abin da zai kai wa talaka baya isa, kuma kuka ba wa gwamnonin nan shinkafa nan su ba mu? Kawai hanya mafi sauƙi, Tinubu, ko kana so ko baka so, ku gaya mashi. Da Hausa nake faɗa, yana jin Hausa ko? Ko baya ji, ku fassara mai da Yarbanci. Kawai mafi sauƙi, kawai hanyar da za a zauna lafiya, ku dawo mana da subsidy namu. Ku dawo da shi. Duk wanda zai baka shawara ya ce wai a'a kaza wa ya mutu, wallahi wannan ba za ta taɓa bullewa ba. Mu mun sani kawai kashe mutanen ƙasar nan za a yi. A dawo da subsidy kawai mala. Ku dawo da shi, mutane su samu sauƙin rayuwa. Sauran al'amuran ku je ku yi ta ci da Allah. Ku ji kawai dai talaka ya samu yadda zai rayu cikin sauƙi. Abubuwa su sauko, shinkafa tashi yake meye, kuma ba ku da hanyar da za ku bi ku daƙile 'yan kasuwan nan. Duk wani dabara sun sani, sun daɗe suna harkokinsu. Mu dai muna faɗa, duk wani hanya da za a bi ko hanyar nan bai ba mai bullewa ba ce. Duk hanyar da za a bi a ce wai za a tabbatar da ɗan Najeriya ya samu sauƙi, akwai kuran da ke wajen ya tara hanya. To haka mu wannan shine ra'ayinmu kuma shine fahimtar mu. Lalle lalle kuma waɗanda suka zo suka kwashe kuɗin gwamnati kafin zuwanka, ka san su. Talaka bai ci nanan ba, nanan ba za ta ci shi ba. An san su, su dawo ko da rabi ne, a samu ma talakawa sauƙi a ƙasar nan. Kowane da rabin abin da ya sata, ko rabin rabin abin da suka da shi, za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Kuɗin su ne? Kuɗin su ne? Ai ba kuɗin su ba ne, kuɗin ƙasa ne. Amma wannan hanyar ni dai na ce ba za ta bulle ba. In ba haka ba za a yi ta mutuwa wallahi. Allah na gaya muku, za a yi ta mutuwa ne kawai. Mutane za ta mutuwa da yunwa ne. Kuma ana ma yi. Wannan shine mu abin da za mu iya fari. Kuma malamai ya kamata su sake nazari kan wannan lamarin. Mun ga tafiya na farko da aka yi, alhamdulillah, Allah ya saka musu da an yi ƙoƙari wallahi. Muna so kuma bayan kwana 2 idan mun ji shiru ku sake nema. Lalle lalle tunda ba wata mataki da aka ɗauka, ku dawo da subsidy ɗin nan. Shikenan. Sai ka yi mulkin ka cikin lafiya, kowa ya zauna lafiya. Shine kawai. Mun shine saƙon mu. Allah da Allah ya mana sabati, ya amintar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba su daman gyarawa.